Idan ciwon haƙori na ya tashi, ina jin zugi, sannan ina jin gumi zai rufe ni duk sanyin da ake yi, sannan ina jin kaina yana mun ciwo. Akwai lokacin da ciwon haƙori na ya tashi kamar na cire da kaina sosai, babu bacci.
Ibrahim Ahmad kenan wanda ke fama da larurar ciwon haƙori, inda ya bayyana irin ƙalubalen da yake fuskanta. A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, ana samun ciwon haƙori ne sakamakon rashin goge haƙora yadda ya kamata, baya ga rashin wanke su sau biyu a rana, wato safe da dare, da kuma rashin ganin likita bayan duk wata 6. Hukumar ta ce Najeriya na gaba-gaba a cikin jerin ƙasashe masu fama da larurar haƙori a nahiyar Afirka, inda ƙasashen Ghana da Mali ke biye mata. Wasu mazauna birnin Kano da muka zanta da su sun bayyana yadda suke jin a duk lokacin da ciwon haƙorin ya tasan musu.
Ba na iya cin abinci kwata-kwata, bai fi kawai in sha shayi ba, haka dai kawai ba na iya tauna kwata-kwata.
Ciwon haƙori abu ne wanda idan ya tasan min, musamman ko in na sha ruwa ko in na ci dabino ko in na sha wata alawa haka, idan ya shiga mun, to daga ranar babu zaman lafiya. Zan dinga jin gumi ya keto mun, sannan zan dinga jin jikina yana karkarwa. Dan akwai lokacin ma da ciwon haƙori ya tasan mun, sai da na zo da kaina nake ƙoƙarin cire shi.
To ni tun ina ƙarami wajen 5 years aka cire mun shi guda biyu, kuma bacin na girma kuma ya ci gaba da cewa har yanzu. Kuma wanda aka cire mun shine a fitowa gurin sai ya ci gaba da ciwon.
Ibrahim Ahmad Gaya ƙwararren likitan haƙori ne, ya yi ƙarin haske kan abubuwan da ke haddasa cututtukan haƙora.
Yin brush kullum za mu ɗauke shi akan rigakafi ne farko. Shi kuma rigakafin nan shi yake hana dukkan wasu cututtuka da zai samu a baki insha Allah. Mutum zai yi brush ne da hard brush wanda yake mai ƙarfi, to zai ji wa da shin rauni zai kwaile zai kasa. To ta hakan sai kaga idan ka sha ruwa ko da mai sanyi ne sosai ba, za ka ji shi yana ƙau, ka ji kamar ma ɗora maka ko allura ko wani abu a bakin ka haka nan. Ko kuma in ka sha mai zafi shi ma yana kawo wannan matsala. In ka ci abinci yana ɗan riƙewa a cikin haƙware, musamman ma tsakanin haƙwaran ana samun abinci yana riƙewa. Rashin wannan yin brush ɗin har ka bar shi, to zai iya riɓewa, daga riɓewa kuma zai iya fasa haƙorin.
Yana mai cewa rami a haƙori da sakace na daga cikin abubuwan da ke janyo ciwon haƙori.
Akwai shi kansa ramin haƙorin wanda na zahiri ne ana ganin sa. Shi wannan ramin haƙori ya kasu kashi-kashi. Na farko akwai wanda yake fitowa a kan inda kake tauna. Akwai kuma wanda yake fitowa a kwiɓi da kwiɓi, wanda su ma ba maganin su ake ba, wani lokacin ma sai an yi hoto a gansu. Sannan kuma akwai shi kansa da shi ma yana kawo wannan matsala. Domin in ka ci abinci har ka rinka yin sakace, yana kawo wani abu da muke kira pocket. Wannan periodontal pocket ɗin da yake shiga a ciki, kana mammotsa kana sa ɗan toothpick, to daga ƙarshe dai zai maka rauni har ma gurin ya ɗan yi rami wanda abinci zai rinka shiga ciki, to sai ka ga cewar yana masa ciwo.
Dr. Gaya ya yi ƙarin haske kan dalilin da ke haddasa ciwon haƙori a ƙananan yara.
Alawan nan tana da danƙo kuma da siga. To wannan danƙon zai sa bayan yaro ya ci wannan alawar, sannan sai danƙon nan ya sake ɗan riƙewa a jikin matse matsin haƙwaran. To maimakon ya fita ba zai fita ba, shi kuma yaro ba shi da tunanin ma ya sa tsinken ma ya fitar ko kuma ya je ya ma brush in dai ba ya samu iyaye waɗanda ba sa kula da shi.
Ko ya je kuskure Likitan ya buƙaci al'umma da su ringa baiwa shawarwarin da likita ya ba su muhimmanci da kuma amfani da su don kare lafiyar haƙoransu. Aisha Muhammad Elleman, Freedom Radio.